Rayuwa, ka so kanka kuma ka so dan wanka. In ba ku yi karatu ba, ficincinu yanzu a buɗe yake. Ficincinu yanzu a buɗe yake. Akwai wani yaron da yake barna, ko Iran ma ba a wannan barnan yadda yake a Kano yanzu. Barnan da ake a shi'anci ana makara so yake ce duk malaman hadisi daga Buhari da Imam Maliku duk kiriya suke yi, ba abin da suka iya. Shi littattafan da 'yan shi'a suka yi wanda ko kira'a ma Allahu akbar ba su iya ba, shi ya doko yake karanta ma wawaye izagi Buhari kai idoki sahabi ya ce kai Anas ma bai taso gidan manzala ba, ya ce kariya ne, Anas gidan manzala bai taso ba. Mahaukaci mahaukaci ikan warke wani lokaci fara gaskiya. Wallahi ka taba kowa ka zaman lafiya, amma wallahi ka taba manzan Allah ai zaka ji jiki. Billahi lazim. So bai san menene addini ba, bai san me addini ba, kuma yana kuri yaro dan karman yaro. Ka zo ka ce duk wani magabatan wai ba sa nan lokacin manzan Allah suka zo suka kikiro hadisai, kai da ka zo kwanan nan kai zaka gyara abin da Buhari da Imam Ahmad da Imam Maliku da manya-manya malamin, kai zaka zo ƙarshen duniya ka ci gyaran su. Ba ka tausaya ma kanka, ka zagi muta. Ni ban taba gan irin wannan tunanin ba. Ina sufayen da suke dawo son manzon Allah, ina suke? Mutum zo ya ce Buhari ya ruwaito hadisin da ya nuna cewa manzon Allah ya zina. Duk wannan kalmar in kana faɗe shi ba ka jin nauyi, lafzi ma ba haka ya zo ba. Kama Buhari ƙarya, kama al'umma ƙarya, kama manzan Allah ƙarya, ka ci mutunci manzan Allah ma. Wannan fada wannan kalmar ma ina buƙata a ladabtar da mutum. Eh wallahi manzan Allah daban yake. Daga murya a gaban manzan Allah, Allah ya ce la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi. Kawai daga murya bi gaddin nazar, gaskiya kike fada ko me kake fada dai, kar ka daga murya fiye da murya manzon Allah. Ya ka zo baka fahimci hadisi ba, ka yi wannan jara'a ka faɗa wata kalmar tarin su ce wannan abin da ake nufi kenan. Abin da an wuce shekara 1000 da shekara 400 da wani abu, kai yaushe aka haife ka, ka zo ka ringa wannan kallo na ana zuba kallo ana kallo. Jami'an tsaro kuma suna shiru, ana tara wawaye, ana in an yi ƙarfi sannan a ce za a gyara. Kun san abin da yake so ya gina al'umma ba za su yadda ba, shine taɓa gidan manzan Allah da taɓa iyalan manzan Allah. Kun ga duk duniya ba wanda ya bar shi'a a zaman lafiya, amma kuna kallo na gira ce koya abin da ka gina dama. Amma abin da yaro ke so shiga ko iyayensu na in shi'a ba sa fita haka, wani su abu suna kara. Hadisi ne wanda ke cewa an zo da shi ne akan irin yadda manzan Allah yake da karamci da tosai. Buhari ya rawaito ce ku yanga ikan zo ina da wani abu, tana da wani abu na hakkinta, shi ta zo ta doki manzan Allah, manzan Allah ya karbo ta hakkinta. Wannan hakkin ne fassara wannan hadisi yaro cewa Buhari ya rawaito hadisi cewa mace tana gyawon hannun manzan Allah ya je ibiya buƙatar da ita. Kafa da wannan kalma yaro musulmi ko bai Yahudi za ka fassara wannan hadisi, ko bai Yahudi ne kai, ko zanda kanka ya kai, bai kamata ka faɗa nan a kasan musulmi da wannan kalmomin ba. Amma saboda wota Kano ma kai masa jinjir ake tabaruka, ni ban taba gan irin dawan son annabi Muhammad a Kano ba. Wota jinjir ake kai masa. Mutum na zagi annabi kuma kuce kuna zagi annabi, ba za ku gan annabi ba, ba za ku gan wanda ma zai gan annabi ba. Wawaye, ka doki yaron ka kai kana wannan wutan ka ci kana son manzo Allah. Son manzo Allah wasa ne, gidadanci ne. Billahi lazim, tun farko har ƙarshe duniya suka kallo.
Sun ce ba sa son manzana, sakamako shine wuta. Ba demokrasi a wurin Allah. Yaushe ka yi karatu? Waye kai? Ka do hadisai. Buhari bai taba ajiye hadisi ƙwaya ɗaya ba. She je rauda, she raka biyu, ya shawarci Allah kafin aji. Bai taba aure ba saboda bauta ban suna manzan Allah. Ka zo yaro a cikin wannan kwatamin da ka zo kana faɗa wannan abubuwa, kuma gare ana shiru, ana magana shi ce Wahabiyawa, Izala, Wahabiyawa. Wannan shi ne jambakin su. To ana gani abubuwan suna gani. In ba matasa ne saka masa alheri suke wannan ƙoƙarin, yanzu abu ya kai haka, abun to sai ne yanzu an ke riya wa kanana sun manzana. Kuma na rasa wani irin ukur ne, wani irin tunani ne mutum ba kwa saurari abin da yake fara. Anan Muhammad ne fa.